Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Wasu daga cikin jaruman Kannywood sun magantu bisa yadda aka hana Adam A. Zango zuwa kallon fim ɗin Mati a Zazzau, ciki kuwa har da Falalu A. Ɗorayi, inda ya ce idan har hukuma za ta baiwa fim certificate a nuna shi a sinima, duk da akwai jarumai marasa rijista da hukuma a shirin, babu hujja hana jaruman cikin fim ɗin zuwa su gana da masoyansu. Idan akwai hujjar, za ta fara ne daga lokacin da fim ɗin ya zo hannun hukumar, sai su hana certificate su ce wane bai rijista da mu ba. Abin da mamaki, na san jarumai da dama da mawaka da ba su da lasisin hukumar, kuma suna halarta zuwa sinimar domin kallon fim. Wani fim ɗin su ne a ciki, wani kuma kallo kawai suka je yi. Ba a taɓa yunƙurin kama su ba, sai rana tsaka a ce an hana wani saboda ba shi da lasisin hukuma. Adalci shine a yi hukunci na bai ɗaya, babu nuna fifiko. Menene bambancinsa da Dija? Ba a Kano take ba, ba a Kano yake ba shi ma. Idan har za a barta ta zo, mai zai hana Zango zuwa? Ba na jin Dija na da lasisin hukumar. Haka kuma idan za a bar waɗancan jarumai da mawaƙa marasa lasisin hukuma su zo kallo, mai yasa aka hana A Zango? Ƙungiya ra'ayi ce, idan ka ga abin da ƙungiya take baya gamsar da kai, kana da ikon fita. Kuma ba kan Zango aka fara fita daga ƙungiya ba. Adam A. Zango ya sanar ya fita daga ƙungiya, amma ba shine yake nuna ya daina zumunci da Kano ba. Mai yasa hukuma take ƙoƙarin maida abin ya zama haɗa husuma? Ni dai ban taɓa ji Zango ya zagi ko cin zarafin Kano ba. Kar mu yi amfani da siyasa mu jefi 'yan uwanmu da sharri. Jagora na gari ana so niyyarsa ta zama mai kyau ba ta son zuciya ba. Sannan ya zama mai yin abu domin Allah, ba domin a gani a faɗa ba, kuma kar ya zamo mai aibata ko cin zarafin mutane. Idan jagora yana so waɗanda yake jagoranta su yi masa biyayya, sai ya yi jagoranci da adalci, ya kiyaye nuna fifiko, ya ba wa dokar gaskiya dama ta yi aiki, ba dokar faɗi a baki ba. Jagora ya zamo mai aiki da mashawarta na gari, kar ya zamo mai mulki domin buƙatar wasu. Hakan shi ke kawo mulkin zalunci, har ta kai ana zargin girmama juna. Tunatarwa: a cikin Alƙur'ani, Suratun Nisa'i aya ta 58, Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce, lallai ne Allah yana umarnin ku bayar da amanoni zuwa ga masu su, kuma idan za ku yi hukunci tsakanin mutane, ku yi hukunci da adalci. Hakika Allah ya kasance mai ji ne kuma mai gani ne. To fa mai sauraro, wannan fa shine abin da jarumi Falalu A. Ɗorayi ya wallafa a shafinsa na Instagram, domin dai nuni da cewa abin da aka yi wa Adam A. Zango ba a kyauta masa ba, kuma ya kamata a yi masa adalci.